Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanin so. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta soke umarnin ƙarin kaso 50 da ta baiwa kamfanonin sadarwa umarnin su yi na kuɗin kira, data da aika saƙonni a Najeriya. Majalisar Wakilai za ta fara kaɗa ƙuri'a dangane da batun dokar harajin VAT da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata. Tsohon shugaban, wato tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Ganduje ya ce Arewa na iya karɓar mulkin Najeriya bayan shugaba Bola Tinubu ya kammala shekaru 8. Babban bankin Najeriya ya soke tsarin cirar kuɗi kyauta ga waɗanda suka yi amfani da na'urar cirar kuɗi ta ATM a bankunan da ba nasu ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Laraba 13 ga watan Shaban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci kamfanonin sadarwa na Najeriya da su mayar da tsohon farashin kira da data da aika saƙonni. Majalisar ta kuma umarci hukumar sadarwa a ƙasar da ta soke amincewa da tsarin ƙarin kaso 50 na kuɗin da ta amince a baya. Wannan na zuwa ne bayan da sabon tsarin ƙarin kuɗin ya fara aiki a ƙasar, wanda mutane suka fara kokawa a kansa. Majalisar ta buƙaci a dakatar da ƙarin har sai an samu inganci a ɓangaren sadarwa kamar yadda kamfanonin suka bayyana. Wani ɗan majalisa daga jihar Bayelsa ne ya gabatar da ƙudurin haka a zaman majalisar na yau. Gwamnatin tarayyar ce dai ta amince da wato ta amincewa kamfanonin sadarwa da su yi ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da kaso 50 domin bunƙasa ɓangaren sadarwa. Kamfanonin sadarwar ne suka buƙaci hakan tun a baya, wanda suka buƙaci yin ƙarin da kaso 100, sai dai gwamnatin ta ƙi amincewa da ƙarin da kaso 100 kuma ta amince musu da su yi da kaso 50. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi zargin cewar ana shirin wata maƙarƙashiya da nufin kama shi a azabtar da shi. El Rufa'i ya ce wani ɓangare daga ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaron ƙasa na son kama shi a tsare shi da kuma azabtar da shi. Ya bayyana haka ne a wani martani da ya yi wa wani Ayyu Umar, wato Ayyu Wakili, wanda ya gargaɗi El Rufa'i kan cewar ana shirin kama shi da zarar ya dawo gida Najeriya. Sai dai El Rufa'i ya ce yana da ƙwaƙƙwarar masaniya cewar ana shirin kama shi ba tare da wato ba ma gayyatarsa ba da zarar ya dawo Najeriya. Sannan ya ce yana da ƙwarin gwiwar dawowa Najeriya ba da jimawa ba, sannan ba zai ɓuya ba domin baya tsoron kowa. Ya ƙara da cewa iyalansa da abokansa da sauran 'yan siyasar gidansa na samun irin wannan barazana. A cewarsa ya fara samun wannan barazana ne tun a watan Yulin shekarar 2024 da ta gabata. El Rufa'i dai ya jazare da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda yake sukarta duk wada cewar su suka tallata ta da kuma shigewa gaba musamman a arewa yayin yaƙin neman zaɓe a baya. Babban bankin Najeriya CBN ya soke tsarin cirar kuɗi kyauta ga waɗanda suka yi amfani da na'urar cirar kuɗi ta ATM a bankunan da ba nasu ba. Kunshin umarnin na cikin wani saƙo da suka fitar mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Fabrairu da muke ciki. Bankin na CBN ya umarci dukkanin bankuna da su karɓi sabon umarnin. Tsarin cirar kuɗin dai ba tare da an ɗauki wani kaso ba ga waɗanda suka ciri kuɗi a na'urar cirar kuɗi ta ATM a bankin da ba nasu ba, ƙarƙashin sashe na 10.0 wato 10.6.
2 a yanzu babu shi, ya daina aiki a cewar CBN. Sannan za a fara cirar kaso, wato cirar wani kaso ga waɗanda suka ciri kuɗi a na'urar cirar kuɗin da ba na bankinsu ba daga watan Maris mai kamawa. Za a dinga ɗaukar ₦100 ga wanda ya ciri kuɗi zuwa ₦20,000. CBN ya ce an ɗauki matakin ne domin ƙara bunƙasa na'urar tare da faɗaɗa ta a sassa daban-daban na Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawo ta hanyar kira ko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla. Ku dakace mu.
Assalamu alaikum. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na gayyatar al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya zuwa gagarumin taron makaranta Alƙur'ani na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
هو أعلم بما تفيدون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات.
Sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa. Nobody born me, I no born anybody.
Katafaren taron karo na farko kenan a Najeriya wanda za a karanta kuma a rubuta littafin Alƙur'ani. Za a yi ne domin fito da darajar makaranta Alƙur'ani na lungu da saƙo da ke ko'ina a faɗin Najeriya tare da fito da baiwar da suke da ita. Alƙur'ani da ke zama littafi guda da ya tattara dukkanin musulmin duniya waje guda. Taron zai zama alƙibla wajen dunkulewar musulmi waje guda. Za a yi taron a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki, a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Za ku iya yin rajista bayan ziyartar shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Masu kallo, kada ku manta wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Wakilai a Najeriya za ta fara ƙuri'a dangane da buƙatar sauya fasalin dokar haraji da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙata a yi. A baya majalisar ta jingine batun bayan da aka samu cece-kuce a ƙasar kan wannan, wato kan wani ɓangare na dokar. Wasu mambobin majalisar daga yankin Arewa ma sun nuna rashin goyon bayansa a kai. Haka zalika gwamnonin Arewa a baya sun nuna rashin goyon baya a kan dokar. Sannan ƙungiyar dattawan Arewa ma ta nuna rashin gamsuwarta da tsarin wanda suke ganin sabuwar dokar na iya gurgunta yankin Arewa. A zaman majalisar na yau ake sa ran fara kaɗa ƙuri'a dangane da goyon baya ko akasin haka a kan sabuwar dokar. Dokar harajin VAT dai da wato ta kawo sauye-sauye da kuma ƙarin haraji a wani ɓangare tare da kawo tsarin raba haraji da ake samu daga jihohi. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya ce Arewa za ta iya karɓar mulkin ƙasar bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala shekarunsa 8. Ganduje ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi shugabannin ƙungiyar Tinubu Northern Youth Forum a jiya Talata. A cewarsa, a shekarar 2031 mai zuwa mulkin Najeriya na iya komawa yankin Arewa. Ganduje ya kuma yaba wa ƙungiyar bisa ƙoƙarin wayar da kai da suke yi kan tsarin sauya fasalin haraji a ƙasar wanda gwamnatin ta sa a gaba. A cewarsa, mutane ne ba su fahimci tsarin ba Amma akwai lokaci da zai zo wanda za su fahimta. Ƙungiyar dai ta sha wato ta shirya tattara kan mutane da za su kada ƙuri'a a zaɓen shekarar 2027, wanda suka shirya wayar da kan mutane a nan gaba. Ganduje ya gode musu tare da tabbatar musu da cewar a shirye suke domin ganin sun ba su dukkanin gudunmawa da suke buƙata akan abin da suka saka a gaba. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wasu mutane uku da take zargi da satar wasu kayayyaki a na'urar rarraba wutar lantarki, wato transformer. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Suleiman Nguroje, shine ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar wadda ya raba wa manema labarai. Ya ce an kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri waɗanda ake zargin sun aikata ta'asar ne a Wuro Dole da ke ƙaramar hukumar Girei a jihar. Sanarwar ta ce za a gurfanar da waɗanda aka kama a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Sannan kwamishinan 'yan sanda a jihar ya yaba wa jami'ansa bisa ƙoƙarin kama mutanen. Haka kuma ya umarci muƙaddashinsa da ke lura da ɓangaren laifuka da ya ci gaba da bincike a kan lamarin. Sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da sa ido tare da kai dukkanin wani bayanin wani abu wanda suka gani kuma ba su gamsu da shi ba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu na lafiya.